Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mai maganin mata kashi na 21. A shirinmu da ya gabata mun tsaya inda muka ji bayan komai ya lafa. Talatu ta kalli gida gaba ɗaya ya canza, ya yi kyau saboda tsafta. Yara duk sun nutsu, abin mamaki. Talatu ta ce, "Ki fara bani labarin me ya faru bayan tafiyarmu." Nan soja ya kwashe labari ya faɗa wa Talatu. "Yaran nan sannu, kun sha wahala, ku yi haƙuri da yadda muka raine ku, ba mu koya muku abin kirki ba, ku yafe mana. Mun gane kuskurenmu, Allah ya kawo Kairat, duk mu taru mu yafe wa juna." Suka haɗa baki wajen cewa amin. Nan fa Talatu ta fara hawaye, tana ba su labarin irin gwagwarmayar da suka sha tunda suka bar gida da niyyar tafiya Maka. Rahinatu ta ce, "Kairat ba ta da masaniyar za ku shiga wannan halin, na tabbata." Nan fa aka dinga hira sai da suka huta, suka ci abinci, suka sha ruwa, sannan Talatu ta shiga toilet ta dinga dirje jikinta. Bayan ta gama yin wanka fes, sai ta samu ta dinga brush ba ji ba gani, har gawayi da gishiri ta haɗa ta goge. Kawu ma haka, gida rahama, sai ga Talatu ana bacci. Su Zainab su dai abin mamaki ya basu jin su kawo a Kenya, sai abin ya basu dariya, amma Kairat ba ƙaramar 'yar iska ba ce. Ga iyayensu kamanninsu sun canza saboda wahala. Abin dariya ma bai kama su ba sai da suka ga kawu ɗauke da jakar manja. Ga Talatu da doya muƙo-muƙo har da su kwakwar manja 'yan Legas, sannan su tirikwata ɗin da sauran tsarabar duk babu na kirki. Yanda suka ba su labarin wahalar da suka sha sun tausaya musu mutuƙa. Sannan abin ya burge su yadda su kawo su ma suka gane gaskiya suka tuba, har suna neman a nemo Kairat su ba ta haƙuri, sannan ta dawo gida su zauna tare lafiya. Bayan kwanaki da dawowar su kawo, sai gida ya canza, rayuwa ta gyaru, suna zaune lafiya yayin da soja ya dage da sana'a yana riƙe gidan. Mutanen unguwa ana zaune lafiya, duk tunaninsu Talatu sun je Maka, ba su san Talatu ɓoye zancen ta yi ba saboda maƙiya, aka bar su kawai a sun je sun dawo. Yanzu ta ƙarfi kawu ya koma Alhaji Sabiu, Hajiya Talatu ita ma ake ce mata. Ba su san iyakarsu Nijar, Kenya da Lagos ba. Talatu ta dage da tsafta tsaf, komai ya canza. Kairat kawai suke neman hanyar ganinta. Talatu ta kira ƙawarta wacce ta bata Kairat ta kai ta karuwanci Abuja. Talatu ta ce, "Kairat, dan Allah ina kika kai ta? Ki dawo min da ita, ni yanzu na tuba, na bi Allah, ba zan sake zalunci ba." Ƙawarta Talatu ta tamke fuska ta ce, "Yo wa ya san inda take? Wannan in ban da bala'i da ta jawo min, ta jawo wa Hajiya Baturiya, me ta yi, ‘'yar iskar yarinya marar mutunci." Talatu ta kalli ƙawarta tare da cewa, "Kar ki sake zaginta, ai ta yi min daidai Kairat." To bari ki ji Talatu, yarinyar nan duk sai da ta jawo muka ci dukan tsiya da kwanaki a sel. Wani sanato da Baturiya ta haɗa Kairat da shi, yarinyar nan ta masa aski ta tsaga masa ƙirji. Shi ne yasa aka kama Baturiya, sannan aka kori karuwan da take tarawa a gidan kaf. Ita kuma zancen da nake miki an yanke wa Baturiya hukuncin shekara 20 a gidan yari. Mu ma da muke kai mata yara an ci taron mu, sannan mun ci duka ɗaya bayan ɗaya. Hajiya Baturiya ta sa aka nemo mu. Mun sha wahala, mun tuba. Gidan Hajiya Baturiya ma gwamnati ta ƙwace ta rushe shi baki ɗaya. Yanzu sanato ɗin da kansa ya fara gina katafaren masallaci a wurin. Wannan 'yar taku ko sati 4 ba ta yi ba a gidan Baturiya ta gudu. Yarinyar tana da hankali ga addini, sannan wayayya ce. Ta sanadiyyar ta Kairat gashi yaran Baturiya da dama sun shiru sun koma gaban iyayensu. Duk aikin sanato ne wanda Kairat ta masa aski. Mudassir yanzu aikin Allah yake yi, ban san inda Kairat ta shiga ba. Talatu ta ce, "To Allah ya dawo mana da ita. Amin." Sannan suka yi sallama, ƙawar tata ta tafi gida. Zainab ta ce, "Ban san me yasa ba a samun Kairat a waya ba ko kaɗan. Da kuma kin ga muna waya da ita." Kawu yana ɗaga bakinsa ya furta, "Allah ya bayyana mana Kairat mu ganta ko don mu roƙe ta gafara ta yafe mana." Misalin 12 jirgin su Kairat ya yi landing a Kano. Suna fitowa da jakarsu a hannu, Faruk already yana jiransu a airport. Gaisar da shi suka yi yana tsokanar Kairat da amaryan next week. Suna dariya suka shiga motarsa, Kairat na baya, Sadiya na gaba. Kwatance ta yi masa na gidan kawu ya kai su har ƙofar gidan.
Zainab ta dawo daga shago ta siyo sabulun wanki za ta yi, kawai ta ga tsaleliyar mota 'yar gaske a ƙofar gidansu. Wata haɗaɗɗiyar ƙafa ta gani sanye da takalmi mai tsada high heel kamar ƙafar 'yar shugaban ƙasa. Ga ta fara tas, Kairat ce ta fito baki ɗaya daga motar. Da ƙyar Zainab ta gane Kairat ce saboda yadda Kairat ta waye. Ta goge ta yi kyau da ƙiba, ga sutura mai tsada. Da gani a hutu take, Sadiya ma ta fito zuƙeƙiya da ita. Zainab a nan ta raina kanta har kunyar kanta ta jima. Amma hakan bai hana ta ƙarasa wajen Kairat da gudu ba, ta runguma Kairat tana murna. Kairat ma ta yi misin nasu, murna take, amma ta yi mamakin canzawar halayen Zainab. Sannan duk ta ga ta lalace ba irin da ba. Faruk ta gaisar ya amsa da fara'a, sannan suka yi sallama da Kairat ta ce sai sun yi waya idan tana buƙatar wani abu. Bayan ya ja mota ya tafi, Zainab ta ce, Kairat, wannan kyakkyawan saurayin fa, ga kuɗi, ina kika same shi, ko shi ne saurayin da zaki aura? Kairat ta yi murmushi ta ce, ba shi ba ne, wanda zan aura gobe zai zo da kansa, shi ma ya gaida kawo. Zainab ta ɗaukar musu jakarsu ta ce, ku zo mu shiga ciki. Talatu sai Kairat ta gani kwatsam ita ma ta ruɗe da yanda ta ga Kairat ta canza, hutu ya kama jikinta. Haka dukkan 'yan gidan ma, soja kuwa tuni a ransa ya ji Kairat ta fi ƙarfinsa, ta wuce ajinsa. Matar manya ce. Talatu ta ce, Kairat ina kika ɓuya, ana ta neman ki, ko a waya ma ba a samun ki. Jin Kairat ta zo, kawu ya fito har yana tuntuɓe. A ƙatuwar tabarma suka zauna baki ɗaya, bayan gaisawa aka fara hira. Talatu ta ce, Kairat kin ci gidanku, kin ba mu wahala. Nan fa Talatu ta ba wa Kairat labari tun barin Kairat gida har zuwa Nijar, Kenya da Lagos. Da irin wahalhalu da shiryuwa da suka yi, ita ma Kairat ta ba su labari tun daga barinta gidansu. Gidan da ta kama haya, tsintar Suminal zuwa Abuja har Hunan labarinsa da aurensu da za su yi ta ba su labari kaf. Sai murna suke taya Kairat. Kawu ya ce, ki yafe mana Kairat, mun san ba mu kyauta ba, mun zalunce ki. Kairat ta ce, wallahi ban riƙe ku a raina ba. Na yafe muku koma menene har gado na. Duk na yafe muku, ni ma ku yafe min. Ban san za ku sha wahala haka ba. Talatu ta ce, kaddara ce, ba laifinki ba ne, mun yafe. Nan fa aka yafi juna sannan aka ci gaba da hirar duniya. Kawu ya ce, ai za mu je mu ma Taraba mu fara zumunci sannan mu hutar da angwaye, amma sai mun je Abuja an yi bikin da mu, tunda ya ba da masauki ai yayi ko? Kairat ta ce, a kawu, ku zauna 'yan Taraba sai su zo Kano a ɗaura auren a gidan ubana kawai a yi biki da komai, ai ya fi zumunci. Dama rashin ku yasa za a yi a Abuja, amma yanzu ai ba za a koma ba. Zama zan yi. Talatu ta ce, a'a, tun da Ladi na gyara ki, ki koma can idan an yi dina an gama. Ana gobe ɗaurin aure sai ki zuwa ɗaura a ɗauki amarya a nan a kai ki ko? Sadiya ta ce, haka ne kuma umma. Amma da su Zainab za mu tafi Abuja a yi dina da su sai mu dawo Kano tare ko? Cewa Kairat. Zainab ta ce, ko fa an ko ba mu yi ba. Ai ga naku na siya muku kyauta. Nan Kairat ta ba wa Talatu ɗinkunanta na biki kala uku les. A tamfa shadda a ɗinke daidai Talatu. Zainab ma kala uku da takalmi da jaka kala biyu da mayafai. Haka Rahina ma iri ɗaya. Yaran ma kala uku uku, kawu ma shadda kala biyu da yat rantsatsu. Haka soja ma nan fa gida ya kacame da murna. Talatu ta ce, ‘yar nan ina kika samu kuɗi haka? Kairat ta ce, Hunef, wanda ya taɓa zuwa gidan nan kuka ce kun san shi a TV da rediyo, ai shi ne mijin. Ihu suka ɗauka da tafi suna taya Kairat murna. Zainab ta ce, Allah ba mu taku, suka ce amin. 100,000 da Hunab ya ba wa Kairat ita ma ta ɗauka kacokan ta miƙa wa kawu ta ce, gashi nan hidimar biki da zirga-zirga, kar a ce dangina sun gaza. Talatu nan aka fara lissafin yadda za a gudanar da biki lafiya. Kairat a ranar 'yan ƙawayenta na unguwa da abokan arziki suka raba katin biki. Har na maza an ba wa kawu da soja su ma suna gayyatar nasu. Haka Talatu ma an gayyaci danginta da ƙawayenta, sai su Zainab masu tarin ƙawaye 'yan gayu sun gayyato su. Kairat ba zama, zirga-zirga suke yi tun da suka zo Kano tare da su Zainab da Rahinatu. Zainab da Rahinatu har Talatu ta ba su kuɗin siyan kayan kwalliya na mata iri-iri saboda su yi kyau kafin biki ya zo kar a bar su a baya. Sai da Kairat suka gama komai suka kwana ɗaya sannan Hunab ya ce ya fasa zuwa. Yana da mitin idan sun zo ɗaurin aure a haɗu.
Kairat a waya ta nuna musu lefanta da ke gidan Ladi, suna ta kallo sun haukace. Talatu ta ce, a bar shi a can, a kai miki gidan miji, ana gobe za a kai amarya. Jin daɗin su ga Hunaf ya ɗauki nauyin komai, cokali ba za a kai wa Kairat ba sai iya kayan sawa. Kairat kwanan su biyu suka shiga jirgi suka koma Abuja, aka ci gaba da shirye-shiryen biki. Mus'ab yana ta zirga-zirga daga otel zuwa otel. Ya daina saurarar Hunaf saboda baƙin ciki, gashi bai san ma Hunaf zai yi aure ba. Yana can yana ƙulle-ƙulle ya za a yi Kairat ta zama matarsa. Sannan yana so ya ga bayan Ummi da Hunaf. Yana hawa online ya fara chat kenan, ya ga sanarwa ta ko'ina da aibi na auren Hunaf da Kairat. Miƙewa ya zumbur ya fara salallami da gurnani, zuciyarsa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Nan take kamanninsa ya canza, komai nasa ya canza kala, ransa ya ɗugunzuma. Ummansa ya kira a waya don ya tabbatar da gaskiyar abin. Ya ce, Umma, an aiko a kawo muku katin biki ko? Dama ba zan samu zuwa Kano ba, sai Ummi ta ce za ta tura a kawo muku. Ai an kawo tun wancan satin, ai abu ya yi kyau, haka ake so, Hunaf zai yi aure. Saura kai ma ka dage ka nemo mana taka. Ɗuf Mus'ab ya kashe wayar, bai ma bari ya ƙarasa ji ba. A fili ya furta, na rantse da Allah, da Hunaf ya auri Kairat gwara na mutu. Dole a yi wacce za a yi akan Hunaf ya auri Kairat, ni ban same ta ba, gwara mutuwata. Ko mai zai faru ya faru. Wallahi ba zan ƙyale shi ina ji ina gani ba. Nan fa ya haukace Mus'ab ya fito ya figi motarsa ya nufi gidansu Kairat. Can Suleja dama already ya daɗe da samo adireshi ɗin. Kairat ta fito kenan za ta shiga gidansu Sadiya, kawai sai ta ga mota ta sha gabanta tare da cin wani birki. Idan Mus'ab jajir saboda ɓacin rai yana huci ya fito ya tsaya a gabanta. Kairat ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, lafiya dai ko? Da yatsa ya nuna ta, wallahi kin ji na rantse, baki isa ki auri Hunaf ba, da ni kika dace. Duk abin da zan yi na raba ku sai na yi. Ko zan tafi tsirara, gara ma ki haƙura da aurensa, ni ki aure ni tun wuri, tun kafin na muku illa baki ɗaya. Shekeke Kairat ta kalle shi ta yi murmushin takaici ta ce, kalle ni tsaf, na yi kama da matarka? Daidai lokacin kuma Hunaf ya zo wurin Kairat zai kawo mata kayan dina da za ta sa. Ya hango Mus'ab a wurinta suna hira, ran Hunaf ya ɓaci, kishi ya taso masa. Duk da cewa ba wai wani soyayya suke da Kairat ba. Aurenta zai don farin cikin umminsa, amma ya tsani yana kula mace wani ya kula ta. Ransa ya ɓaci, tunaninsa Kairat hirar kirki suke da Mus'ab. Lokacin kuma Kairat ta ce, jatsumar rayuwarka, dattijo na fi ƙarfinka. Wallahi duk tuggunka sai dai ka raina wasu hankali ba Kairat ba. Kuma aure insha Allahu an yi an gama, mutu ka raba, ni da Hunaf. Da mun yi shawara da kai, wallahi idan baka kiyaye ni ba sai na sa an canza maka kamanni. Kai rayuwarka hassada kawai ka iya, shi yasa ba za ka taɓa ci gaba ba a duniya. Allah ya shirye ka, ka tuba ga Allah. Tana gama faɗin haka ta yi gaba, ta ɗan yi nisa ta juyo ta kalli Mus'ab da ke huci shi kaɗai ta ce, ni Kairat kwalilanka, babu rabanka a lafiyayyen jikina, duna Hunaf ne. Hunaf ne ya ƙara ransa a ɓace, Kairat tana ganinsa ta juyo da fara'a. Ai kuwa sai ya juya a fusace ya buɗe mota ya ɗauko kayan auren ya miƙa mata. Ransa babu annuru ya juya bai ce ƙala bai shige mota ya ja a fusace ya bar wajen. Mus'ab ma ya juya kamar zai tashi sama ya shige motarsa ya tafi shi ma. Kairat tsoro ya kama ta yanda ta ga Hunaf yana zarginta. Cike da zulumi ta ɗauki ledar kayan ta shige gida kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. A ranta tana ta tunani to me ta yi wa Hunaf kuma. Sai kawai ta fashe da kuka tana, Mus'ab ka cuce ni tsinanne, zai jawo ya fasa aurena. Kuka take yi ba ji ba gani, Ladi ta yi ta yi ta faɗa mata amma Kairat ta ƙi faɗa. Sai kawai Ladi ta ɗauki waya ta kira Hunaf. Bugu ɗaya ganin Ladi ce dama yana da nambarta. Ya ɗaga suka gaisa a mutunci. Ladi ta ce, to fa ango amarya kuka take min, me ya same ta ne, ko ka sani? Hunaf ya ce, ki ƙyale ta kawai anti, ita ta san me ta yi. Akan me za ta tsaya da wani ta san an kusa mana aure. Ba damuwa ki ƙyale ta, ai an kusa bikin, idan an yi ai ba wanda za ta gani bare ta kula shi. Talatu ta ce haka ne kam, amma Kairat ba halinta ba ne, akwai dalilin tsayawarta da koma waye. Na sani anti, shi ya sa ma ban ce mata komai ba. Kaɗan lallashe ta dan Allah ko ta samu ta yi bacci. To kawai Hunaf ya ce, amma bayan sun gama wayar bai ko nemi Kairat ba.
Haka abin nasu ya kasance, Mus'ab baya kula Hunayf, Hunayf ma haushinsa yake ji, ya gan shi da Kairat ɗinsa suna zance ba wanda ke kula wani ko a hanya suka haɗu. Sannan Kairat ta rasa sukuni, ba ta ko saka Hunayf a idanta. Haka ya daina zuwa, ba text ba waya. Amma duk abin shirye-shiryen na auren yana aiko da Usman ya kawo mata. Ta nan take jin ɗan sanyi, ta san auren yana nan za a yi shi. Yau biki saura kwana ɗaya a fara, duk abin da ya dace a yi an yi. ‘Yan uwan Kairat suna gidan kawo a Kano, a can za a ɗaura aure. Nan kuma su Kairat da ɓangaren Hunayf suna Abuja, za a yi dinner gagaruma ta gani ta faɗa. An kama wuri tsadadde wanda sai mai kuɗin gaske ke kama irin wajen. Dangin uban Hunayf sun sauka Larabawa, haka dangin Umma kaf. Friend na Hunayf ƙasa-ƙasa duk sun sauka, kuma masauki a lafiyayyun otal aka musu. Ana ta baragaza da naira. Yayin da Zainab da Rahinatu sun sauka a gidan Ladi, sai an yi dinner za su tafi Kano ɗaura aure har Kairat. Abin ba a cewa komai. Mus'ab ya haukace, sai kore giya yake yi a otal kamar zai kashe kansa. Can ƙauyen ummansa ya nemi wasu da ya sani kan a haɗa shi da malami zazzafa wanda sha yanzu magani yanzu yake son aiki, amma bai san ya riga da ya makara ba. Dole abin da Allah ya tsara sai ya faru, boka ko malam bai isa ya canza abin da Allah ya tsara ba. Minal da Muhammad sun ƙara girma da wayo, yanzu sun manta ma da wata Kairat, sai ƙanwar Ummi suka sani saboda ba su daɗe tare da Kairat ba. Faruk shi yake komai, ya shige wa Hunayf gaba, ganin Hunayf yana da larura, bai wani ƙarasa warkewa ba. Cutar mantuwarsa tana nan akan Kairat ne kaɗai, baya manta abu har gobe. Gidansu ma an canza masa fasali, ya ƙara ba da wani haɗuwar daban, komai ya ji ras. Saboda a nan za a kawo amarya, sai Hunayf ya ɗauke Ummi ya canza mata gida, wanda za ta zauna a nan ta sauƙi baƙi da 'yan uwa har a gama biki. Saboda kar 'yan biki su ɓata gidan tun ba a kawo amarya ba. Washe gari Saturday, ranar dinner, Kairat tun jiya ta sha lalle na gani na faɗa. Gashi ta sha gyara, yau kuma gidan kwalliya za su tafi, daga can za a ɗauki amarya a wuce wurin biki. Hunayf ya raɗo haɗaɗɗen aski na 'yan birni, wani style ɗin daban. Ɗan sajensa da gemunsa ya sha gyara sun ci kuɗi. Kowa ya kalli Hunayf ba zai so ya ɗauke ido ba. Shi kanshi ba shi zai shirya kansa ba, wurin shirya maza ya je daban, ya je zai ɗau wankan gaske. Kairat abu ɗaya ke damunta wanda Hunayf baya kula ta, sannan ya daina mata ko murmushi. Dama ta san ba wani son ta yake ba, kawai zai aure ta ne don farin cikin ummansa, ba wai don yana son ta ba. Duk ta zama silent da ita, kaɗan take jira ta fashe da kuka, duk ta tararrabe ga zulumin auren, duk tsoron auren take ji, gashi ya zama dole. Masu sauraro, za mu tsaya a nan a cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Mai Maganin Mata, wanda Zahra Mahmud Sirbaju ta wallafa. Kamar kullum, Awal Asa ni ke karanta muku. Mu haɗu a wani jikon.